إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، انفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda wannan tafsiri yana zuwa ne cikin wannan wata na Ramadan, shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya idan abin ya tabbata. Wanda idan 'yan uwa ba a mance ba, insha Allahu ta'ala, wannan shine darasi na 29 a cikin jerin darussa da ke zuwa a cikin wannan wata na Ramadan. A karatun baya muna kan faɗin Allah ta'ala, allazina yu'minuna bil ghaibi. Mun ji menene ake kiransa imani a aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Sannan mun ji gaba ta farko, dalili da ke tabbatar da cewa imani so lallai sai zuciya ta yarda, shine dalili na farko da yake tabbatar da imani. Farko a samu zuciya ta yarda. Mun ji ayoyi akan wannan. A yau gaba ta biyu, wa min al-adillati ala anna al-imana iqrarun bil lisani. Daga cikin hujjoji akwai cewa imani ikirari ne da baki. Bayan zuciya ta karɓa, to fa idan baki ma bai faɗi na yadda ba, to mu a wurinmu ko da kai kana musulunci ba ma gane kai musulmi ne, sai idan ka fito ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Saboda faɗin Allah ta'ala, qulu amanna billahi. Allah ta'ala ya ce ku ce, kaga kenan ku faɗa da bakin ku aji, qulu amanna billahi, ku ce mun yi imani da Allah, mun ba da gaskiya ga Allah. Wa ma unzila ilaina wa ma unzila ilaikum. Ku ce mun yi imani da abin da Allah ya saukar mana, mun yi imani da abin da Allah ya saukar muku. Wannan cikin Suratul Baqara aya ta 136. Sai faɗin Allah ta'ala, wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Ku ce mun yi imani, ƙulu ku ce, mahallu shahid ƙulu, kaga ƙaulun bil lisani kenan. Ku ce mun yi imani da abin da aka saukan mana kuma abin da aka saukar muku, kamar yadda ya zo cikin Suratul Ankabut aya ta 46. Wannan su ne ayoyin da aka kawo dangane da dalili da ke tabbatar da imani. To bayan zuciya ta karɓa, dole sai harshe ya furta. Idan harshe ya furta, to imani ya haɗu. Sai abu ɗaya shine cikon imani. Wa min al-adillati ala anna al-imana amalul jawarih. Daga cikin hujjoji na tabbatar da imani aikin gabbai ne, aiki ne na me? Gaɓoɓi su aikata. Mutum ya je aikin hajji yana daga cikin dalilin da za a gane yana da imani. Mutum ya yi sallah da gabanninsa a gane yana da imani. Mutum ya yi azumi a gane yana da imani. Wannan yana daga ciki. Idan zuciya ta yadda, baki ya faɗa, to dole sai gangan jiki ya aikata. An samu hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, al'imanu bid'un wa sittuna shu'batun. Imani da kuke gani yanki ne 70 da wani abu. In aka ce bid'u, 73 ko da huɗu ko da biyar, har dai abin da ya kai 79. To imani da kake gani ya kai yanki 73 ko sama da haka kaɗan. Fa afdaluha, mafifici a cikin yankuna na imani, bi ma'ana imanin da ya fi kowane imani, ƙaulu la ilaha illallah, faɗin la ilaha illallah, wato furta la ilaha illallah. Kaga maganan furtawa ta zo domin an ce ƙaulu ko faɗa, furta la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi ƙarancin imani, imatatul adha an tariqi, mutum ya zo kan hanya ya ga wani abin da zai cutar da mutane.
Ko kwalba ce, ko ƙaya ce, ko wani dutsen da in mota ta taka tana iya faɗuwa, ya tsaya ya cire shi akan hanya. Wannan ɗaya ne daga cikin imani. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wal haya'u shu'batun minal iman, wato kunya wani yanki ne daga cikin yankunan imani. Dan haka faɗin manzo sallallahu alaihi wasallama qaulu la ilaha illallah, qaulu ɗin nan shine mahallu shahid. Wannan hadisi yana cikin littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 9, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 166, ya zo cikin Sahihul Jami'a Sagir, hadisi na 2801, ya zo cikin wato Sahihu Ibn Majah, hadisi na 48, ya zo cikin Sahihul Adabil Mufrad, hadisi na 446. An samu wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama da ya magana da mutanen da aka fi sani da Wafdu Abdul Qais. Wafdu Abdul Qais. Daga cikin abin da annabi ya gaya ma waɗannan tawaga da suka zo wakilan saura suka karɓi musulunci, ya ce amurkum bil imani billahi wahdahu, ina umarta ku da ku yi imani da Allah shi kaɗai, ku ba da gaskiya ga Allah shi kaɗai. A tadaruna mal imanu billahi wahdahu, shin ko kun san abin da ake cewa imani da Allah shi kaɗai? Kalu, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo kaɗai suka san abin da ake cewa imani da Allah shi kaɗai. Kala, ya ce imani da Allah shi kaɗai shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, shaidawa lalle babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma lalle annabi Muhammadu manzan Allah ne, wa iqamis sala, da tsaye da sallah, wa ita'iz zaka, da ba da zaka, wa saumu Ramadan, da yin azumin watan Ramadan, wa an tu'addu al-khumsa wato min al-maghnam, ku ba da 1 bisa 5 na abin da kuka samu na ganima. Kaga shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa kenan, furtawa kenan. Idan mutum ya furta babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, to wannan ya yi imani da Allah shi kadai. Hadisin yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 10, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 53, ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 172, wanda an samu babban malamin musulunci Ibnu Mundahin, Allah ta'ala ya ji kansa. Shi Ibnu Mundahin an wato an haife shi ne shekara ta 310, ya koma ga Allah shekara ta 395, kaga shekara 85 a duniya. Yake cewa fi maqamil istidlali ala anna al-imana qawlun bil lisani wa i'tiqadun bil qalbi wa amalun bil arkan. Wajen ba da hujja, idan aka tsayu za a ba da dalili cewa lallai imani to faɗe ne da harshe, ƙudurewa ne a zuciya, sannan kuma aiki ne da gaɓanni. In dai ana son imani ya cika, sai zuciya ta yarda, sai baki ya faɗa, sai gaɓanni sun yi aiki, to imani ya cika, imani ya samu. Wa annahu yazidu wa yanqusu. A aƙida ta ahlus sunna, wanda wannan kaga an haife shi shekara ka iya cewa 1000 da kusan 100 da taushi, ka ga su suka yi addini fiye da mu. Shine yake buɗe baki yana gaya mana cewa imani yana raguwa yana ƙaruwa. A yau idan wani ya ce imani baya raguwa baya ƙaruwa, shin maganar wannan za mu ɗauka wanda ya jiyo ƙanshin manzan Allah ko maganar wanda yake yau? Shi kaga mai hankali zai ɗauki maganar wannan, domin su ne salafus salih, magabatan ƙwarai. Imani yakan ƙaru, imani yakan ragu, saboda akwai dalilin hadisi na Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce mara aminkum munkaran, duk wanda ya ga ana aikata wani aiki mai muni, duk wanda ya ga ana saɓan Allah, ana shan giya ko ana aikata alfasha ko ana yin wani aiki na saɓan Allah, falyughayyirhu biyadihi, ya yi amfani da ƙarfinsa ya hana, ya ce lallai wannan aikin a bashi don Allah baya so, kada fusata Allah. Idan aka fusata Allah za mu shiga uku. Wanda ya ga ana saɓa wa Allah, ya yi ƙoƙari ya hana saɓan Allah nan da ƙarfinsa da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, abin ya fi ƙarfinsa, kamar yadda muke gani yanzu a ƙasar nan ko Muna ganin saɓon Allah ƙiri-ƙiri da yawa, amma ya fi ƙarfinmu. To fa bi lisanihi, sai mutum ya sa harshensa ya yi wa'azi, ya ce wannan abu da ake a bari. Kamar yanzu ka ce, jama'a, idan ana tsafi, ana taka Alƙur'ani, ana share bayan gida da Alƙur'ani, ba za a taɓa rabuwa da bala'in Boko Haram ba, ba za a taɓa rabuwa da bala'i ba irin na 'yan bandit, 'yan bindiga. In dai ana taka Ƙur'ani, ana share bayan gida da shi, ba za a rabu da ciwo ba irin su Ebola, irin su coronavirus da sauran bala'ai, in dai ana taɓa Allah. To kaga wannan wa'azi da harshe kenan, a gaya wa mutane cewa matuƙar ana saba wa Allah, matuƙar ana zinace-zinace, mace-mace, ba za a bari ba, za a yi ta mutuwa barkatai, haka Annabi ya faɗi. Matukar ana cin amana, matuƙar ana yin abubuwa na saɓan Allah, ruwan sama ma ba za a samu ba, albarka hatsi ba za a samu ba, albarkar rayuwa ba za a samu ba. Matukar ana tauye mudu, ba za a zauna lafiya ba. Mutum ya zo auna yadi, ya auna daidai a yadin farko, saura ya yi cuwa-cuwa. Mutum ya zo auna masara ya yi cuwa-cuwa. Mutum ya zo auna shinkafa ko hatsi ya yi cuwa-cuwa, ya yi ha'inci. A ɗauki mutum aiki, zai zo 8 ya tashi 5, ya zo ƙarfe 10 ya tashi 2. Kaga wannan tauye mudu ne, wailul lil mutaffifina. To idan ana yin haka, ba za a daina gamuwa da bala'i ba iri iri, kala kala. Shine Annabi ya ce wanda baya iya canja ɓanna da hannunsa, fa bilisanihi, ya yi amfani da mai harshensa. Sai ce fa illam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi qalbihi, to ya kyamaci abin, ya ki abin a zuciya, kar abin ya riƙa bashi sha'awa. Sai ce wa zalika adaful iman, wanda ya kyamata shine mafi raunin imani. Me za mu fahimta a nan? Cewa imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Wata rana za ka ga kana cikin adaful iman, wanda iyakacin kyamata za ka yi a zuciya. Idan imaninka ya ƙaru, to zai kai kana iya magana. Yanzu halin da ake ciki a ƙasar nan na halin yunwa da talauci da kulle al'umma da aka yi a cikin gida, ana samun wasu bayan Allah su fito su yi magana. Ba a hana a killace jama'a ba idan buƙata ta taso, amma yana da kyau a yi wa jama'a wani tattali na taimako da gudunmuwa wanda zai karfafe su wurin zama a gida ɗin. Hali da ake ciki na rashin asibitoci masu inganci, wanda yau an wayi gari idan babban mutum yau ciwo ya kama shi, dole ya magani a ƙasar nan, kuma kila ya yi ministan lafiya bai yi asibitin kirki ba. Yau ciwo ya kama shi, ya tafi asibiti mara kyau, kila ma ya mutu a can. Ashe kaga ana samun waɗanda suke fitowa suna faɗi cewa a gyara kaza. So da haka fitowa a faɗi ya fi kyamata a zuciya. Imani ya ƙaru kenan, an tafi ana iya fitowa a faɗi. Iya tsayawa ka hana aiki da ƙarfinka ko da hannunka, to ya nuna cewa imaninka ya ɗaga, ya kai fiye da wanda kaɗai magana zai yi da baki. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 49, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 308, yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3258, yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2172. Hadisin ya zo cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 6250, ya zo cikin Sahihu Targibi wa Tarhib na Imamul Albani, hadisi na 2302. Har yanzu Imamul Albani ya fitar da wannan hadisi cikin Mushkilatul Faqar, hadisi na 66 da isnadi ingantacce. Imamu Shaukani ya fitar da wannan hadisi cikin Fatuhur Rabbani, wato hadisi na 130 da hadisi na 1366, hadisi na 1366 cikin Fatuhur Rabbani na Imamu Shaukani. Ittafaqan nasu ala sihhatihi, ya ce malamai sun yi ittifaqi akan ingancin wannan hadisi. To yanzu gabar da za mu ji ita ce aqwalu salafi salih fi ta'rifil iman. Shin wai yaya magabatan ƙwarai suka yi wa imani ta'arifi, abin da suka gaya mana cewa menene imani? Qala al-imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad dan Hanbali, Allah ya ji kansa, wanda an haife shekara ta 164, ya rasu shekara ta hijira na shekara ta 241, wanda kaga an haife shi cikin alƙurunul mufaddala, karnin nan uku masu falala. Yana ɗaya daga cikin magabatan ƙwarai waɗanda suka taimaki wannan addini wurin yaɗa shi akan imani. Imamu Ahmad dan Hanbali yake cewa al'imanu ƙaulun wa amal.
Imani zance ne da aiki, a faɗa a baki, a aikata a aikace. Wannan fa shine imani. In ba haka ba, to bai zama imani ba. Sannan yazidu wa yanqusu, imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa, kamar yadda bayani ya zo cikin Tabaqatul Hanabila, juzi'i na 1, shafi na 4. Bayanin yana cikin Siyaru Alamin Nubala'i, wato juzi'i na 11, shafi na 177. Imamu Ahmad Dan Hambali, Allah ya ji kansa, wanda kaga an haife shekara ta 164, wato bayan hijira Annabi kenan, wato shekara 154 da rasuwan manzan Allah. Shekara 100, kaga mu yanzu shekara 1400, shi ko 100 kacal. Kaga yana kusa da manzo sallallahu alaihi wasallam. So don haka yake cewa imani yana karuwa na raguwa. Allah ta'ala ya faɗi a cikin Suratul Fathi, yake cewa huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina. Allah ne ya saukar da natsuwa cikin zukatan muminai, sai ya ce liyazdadu imanan ma'a imanihim, saboda su ƙara imani akan imaninsu. Ashe imani yana ƙaruwa, tunda Allah ya ce liyazdadu imanan ma'a imanihim, don su ƙara imani akan imanin da da suke da shi. Aya tana cikin Suratul Fathi, aya ta 4. Da faɗin Allah ta'ala, fa'amman lazina amanu, kaga waɗanda suka yi imani, Allah ta'ala ya ce fazadathum imanan wahum yastabshirun. Idan Allah ya saukar da ayoyin Ƙur'ani, su masu imani sai ayoyin su ƙara musu imani, suna cikin bushara. Amma waɗanda akwai ciwo a zuciyarsu, ayoyin ba su amfana su. Sai Allah ya ce fazadathum imanan, ayoyin suna ƙara musu imani. Kenan imani yana mai yana ƙaruwa. Wannan aya tana Suratu Tauba, aya ta 124. Sai faɗin Allah ta'ala, innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Masu imani su ne waɗanda in aka ambaci sunan Allah zukatansu na girgiza. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan, sai ayoyin su ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkalun. Kaga sai Allah ya ce zadatuhum imanan, sai ayoyin su ƙara musu me? Imani. Wannan aya ta biyu a cikin Suratul Anfal ta tabbatar mana imani yana ƙaruwa. Da faɗin Allah ta'ala, allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum. Waɗanda munafukai suka zo suka ce musu mutane sun muku taron dangi, kar ku je yaƙin nan, ku ƙyala Annabi shi kadai, fakhshawhum, ku ji tsoron kafirai. Suka ce me? Fazadahum imanan, sai wannan ya ƙara musu me? Imani. Wannan magana bata raunana su ba, ƙara musu imani ta yi, abun sai ya ƙara musu imani. Aya tana Suratu Ali Imran, aya ta 173. Da faɗin Allah ta'ala, falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. A lokacin da muminai suka ga 'yan taron dangi, sojojin taron dangi da aka yi wa manzan Allah, sai muminai masu imani suka ce wannan shine alkawarin da Allah ya yi mana, alkawarin da Annabi ya yi mana cewa za a yi mana taron dangi. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah da manzo sun yi gaskiya. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Wannan taron dangin ba abin da ya ƙara wa masu imani face imani da miƙa wuya. Ashe kenan imani yana me? Yana ƙaruwa, tunda an ce illa imanan wa tasliman, kenan imani yana ƙaruwa. Wannan aya tana cikin Suratul Ahzab, aya ta 22. Allah ta'ala ya faɗi cikin Suratul Muddathir, ya ce liyastaiqina allazina utul kitaba, domin waɗanda aka ba littafi su sakankance su yadda, wa yazdada allazina amanu imana, kuma waɗanda suka yi imani imanin su ya ƙaru. Ashe in ka tattaro waɗannan ayoyi gaba ɗaya suna tabbatar maka imani yana me? Yana ƙaruwa. To duk abin da yake ƙaruwa ko yana iya raguwa. Duk abin da zai ƙaru to yana iya raguwa. Duk abin da ka sani yana ƙaruwa, to in yayi sama to kuma yana iya yome, yana iya yin ƙasa. To wannan shine a magana ta biyu dangane da abin da ya shafi wato shi kansa imani, cewa ƙaulun bil lisani, wato itikadun fil qalb, Qaulun bil lisan da kuma amalun bil jawarih. Sai gaba ta uku, wa aqadal Imam al-Ajurri, Imam al-Ajurri, wanda ya rasu ne a Makka shekara ta 360 ya rasu, ya kulla babi, wato aqada baban fi kitabihi, ya kulla babi na musamman a littafinsa a Shari'a, sunan littafin kenan a Shari'a. Yake cewa babul qauli, babin da zai yi magana bi annal imana, cewa imani tasdiqun bil qalbi, imani fa gaskatawa ne a zuciya, sai ka yadda a zuciya, wa iqrarun bil lisan, kuma sai harshenka ya furta, wa amalun bil jawarih, sai gabbanka sun yi aiki. Wannan shi ke nuna imani. Wala yakunu mu'minan illa an yashtami'a fihi hadhihi al-khisal thalatha ko al-thalath. Mutum ba zai zama mumini ba sai idan waɗannan abubuwa uku sun haɗu gare shi: ya ƙudure a zuciya, ya faɗa da harshe, ya aikata da gabbai, kamar yadda ya zo a cikin littafin a Shari'a na Imamul Ajuri, shafi na 119. Wannan bayani an nakalto shi ne daga cikin littafin Nawaqidul Imani Alƙauliya wal Amaliya, Nawaqidul Iman wanda yake alƙauliya wato wal amaliya, wato littafin da yake bayani akan wato warwarewa imani na magana da kuma aiki, na babban malami Dr. Abdulaziz ibn Muhammad ibn Ali, da kuma littafin Al'iman Arkanuhu Haqiqatuhu Nawaqiduhu na Ashek Muhammad Na'im Yasin. To ‘yan uwa, sai faɗin Allah Ta'ala da ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi. Menene gaibi? Qala Ibn Kathirin, al-Imam Ibn Kathir, Allah Ta'ala ya ji kansa, ya yi riwaya daga Abul Aliya, ya ce al-gaibu, yu'minuna bil ghaibi ay yu'minuna billahi, suna yin imani da Allah. Allazina yu'minuna bil ghaibi su ne waɗanda suke imani da Allah, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari wal jannati wan nari wal hayati ba'da al maut. Wayanda suka yarda da Allah, suka yarda da mala'ikun Allah da littafai da manzanni da ranar lahira da kaddara, suka yarda da aljanna da wuta da kuma za a rayu bayan an mutu, waɗannan su suka yi imani da gaibi. Akwai hadisi na Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, hadisi na ɗaya cikin littafin Imamun Nawawi, wanda wannan hadisi kusan kowa ya san shi, wanda yake cewa, wato hadisi na biyu, bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ko ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ari. Hadisi ne wanda yake mai tsayi. To wanda wannan mutum da ya zo yake tambayan Annabi, fa akhbirni anil Islami ko, da Annabi ya gaya mai, tambaya ta biyu me ya ce? Cewa fa akhbirni anil imani, ba ni labari menene imani. Qala, ya ce an tu'mina billah, ka yadda da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da manzanninsa, wa rusulihi, da wato wa kutubi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhiri, da ranar lahira, wal qadari khairihi wa sharrihi, ka yadda da kaddara ta alkhairi, ka yadda da kaddara kuma ta sharri. Me za mu fitar a nan? Al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya kawo bayani daga Abul Aliya cewa ya fassara wannan imani da gaibi shine ka yadda da Allah da mala'ikunsa ko har zuwa ƙarshe. Wannan hadisi yana ƙarfafa waccan magana tasu. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 8, yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4695, yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 5005, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 168, yana cikin Sahihun Nasa'i, wato An-Nasa'i ya fitar da shi cikin As-Sunanul Kubra, juz'i na 10, shafi na 203. Hakanan Ibnu Mundahin ya fitar da shi cikin Al-Iman, juz'i na 9. Har yanzu an samu hadisi daga Abdurrahman ibnu Zaid, Allah Ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance wajen kunna inda Abdullahi bin Mas'udin julusan, afwan, ya ce wata rana muna zaune a wajen Abdullahi dan Mas'udu, fa zakarna ashaban Nabi sallallahu alaihi wasallama, bayani ya buga bayani ya kai ya kawo, sai muka yi fira akan sahabban Annabi, wa ma sabaquna bihi, da abin da sahabbai suka riga mu da shi na falala.
Ƙala ya ce, faƙala Abdullahi ibn Mas'ud, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, inna amra Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kana bayyinan liman ra'ahu. Abinda ku ba ku sani ba a yau shine al'amarin manzan Allah a fili yake karara ga duk wanda ya ga annabi. Duk wanda ya ga annabi to ya iya imani da shi, domin komi nashi a fili yake karara. Ya ce, wallazi la ilaha gairuhu, na rantse da Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai dai shi, ma amana bihi qattu imanan afdalu min imanin bi gaibin. Ma amana ahadun qattu, kai babu wanda zai yi imani da ɗai irin ka yi imani da gaibi. Muna gane magana sa? Ya ce mu ba gaibu ba ne, mun ga annabi, a gabanmu ake saukar da ƙur'ani, kamar yadda ya faɗa cikin hadisi na Sahihu Muslim. Ya ce babu wata aya cikin ƙur'ani face ya san inda ta sauka kuma akan me ta sauka. Kaga kenan shi a gaban shi ake sauke ƙur'anin. Ya ce babu imanin da ya fi irin imani da gaibi, kamar ku da kuka yarda da annabi ba ku gan shi ba. Imani mafifici, wato yana ƙarfafa tabi'an nan cewa imanin su fa to fa bai gaza imanin sahabbai ba. Saboda me? Babu imanin da ya kai falala a ce ka yarda da gaibi. Sun makara'a, nan take karanta musu waɗannan ayoyi: alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil gaibi. Da wannan hadisi yana cikin al-Mustadrak, juz'i na 2, shafi na 286, hadisi na 3033. Har yanzu an samu hadisi daga Abdurrahman, daga Khalid ibn Duraik, daga Ibn Muhairiz, ya ce qultu li Abi Juma'a, na cewa Abi Juma'a, haddithna hadithan samitahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba mu wani labarin wani hadisi wanda ka ji daga annabi. Ƙala na'am, ya ce tabbas, uhaddithuka hadithan jayidan, zan baka labarin wani hadisi mai mahimmanci. Tagaddaina ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wata rana mun ci abincin rana tare da annabi. Alghada'u. Yanzu idan ba taɓaɓɓe ba, mutumin da ba ya da tarbiyya, wane ne zai zo yana zagin sahabbai? Mutumin da ya ci abinci tare da annabi, ya zauna tare da annabi, ya yi tafiya tare da annabi, ya yi sallah tare da annabi, ya yi hajji tare da annabi. Yau ko cewa aka yi ga wani ya taɓa ganin annabi ko a mafarki, ai ma ga mutuncinsa. Bare waɗanda suka zauna gaban annabi suka koyi addinin nan, alwala da sallah da bayan gida da komi, suka kawo mana addinin nan. Mu kawai mun tadda an dafa ne an gyara muka ci. Yau kuma mutum ya zauna bai da aiki yana surfa ma waɗannan zagi, wai a haka zai tafi aljanna. Kai ka san wannan mutumin banza ne. Mutumin arziki bai zagin almajiran manzan Allah. Mutumin da ya samu horo daga gida, ya samu tarbiyya, wallahi bai zuwa titi yana zagin sahabbai. A duk lokacin da na karanta hadisi mutum ya ce mun ci abinci tare da manzan Allah, ya ce kai wa Abu Ubaida ibn al-Jarrahi, hada Abu Ubaida a wurin, ɗaya daga cikin 'yan aljanna tun a duniya. Faƙala, ya ce ya Rasulallah, Abu Ubaida ya ce ya manzan Allah, hal ahadun khairu minna, akwai mutumin da ya fi mu alheri kuwa? Sai annabi ya ce, wato ya ce aslamna ma'aka, mun musulunta a hannunka ya Rasulallah, wa jahadna ma'aka, mun yi jihadi tare da kai. Kala, sai annabi ya ce haka ne, kun musulunta a hannuna, sannan kun yi jihadi tare da ni, komi kun yi da ni, amma akwai wasu mutane masu falala suna zuwa, qaumun min ba'dikum, za a samu wasu mutane su a bayan ku za su zo, suna nan zuwa. Menene su? Yu'minuna bi wa lam yarawni, sun yadda da ni ba su ganni ba. Yanzu ka ji yanda mutanen yanzu aka yadda da manzon Allah. Daga an ce manzon Allah sai mu ce sallallahu alaihi wa sallama. Idan an taɓo annabi hankalin mai tashi, idan an wa annabi cin mutunci mu nuna ba mu yadda ba. Ai kaga mun yi imani da shi, mun yadda da shi, muna kare shi, muna ba shi kariya da darajar da Allah ya bashi iya ƙarfin mu. To shine annabi ya ce za a samu wasu mutane a bayana, yu'minuna bi wa lam yarawni, mutanen da za su zo wanda sun ɗaran makuɗin ta wasu ɓangare, to su ne waɗanda suka yi imani da ni ba su ganni ba, suka yarda da ni, suka gaskata ni ba su ganni ba. Don yanzu gaba ɗayan mu imani da annabi a wurin mu gaibi ne, don babu wanda ya ga annabi a cikin mu. Duk wanda ya ce maka ya ga annabi zahiri, to.
To wannan ɗan zamba cikin aminci ne, ƙarya yake. Wanda ko ya ce ya gan shi a mafarki, Annabi ya ce ana gani. Hadisi na 1600, hadisi na 16,528 ya zo cikin Takhariju Mishkatul Masabih na Imamul Albani, hadisi na 2900, hadisi na 2682. To sai faɗin Allah Ta'ala, wa yuqimuna salata. Kuma lokaci yayi mana halinsa, insha Allah nan za mu tsaya. Idan Allah Ta'ala ya haɗa mu a darasi na 30, insha Allah za mu tashi kan fasaran wa yuqimuna salata. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.